Al'ummarmu.
Our people. Coming soon.
Dan yi haƙuri, bari in shiga wannan banki in ciro kuɗi a ATM ko? Khalifa, ina zuwa ko? Sannu kuwa. Malam, da Allah barka dai. Da Allah ka ɗan taimaka min, wallahi kaga ina da ɗan wata larura ne, in shiga in cire kuɗin nan a gurin sai.
Malam, shi kaɗai ka gani a wajen?
Ban gane shi kaɗai na gani ba, ba alfarma na nema ba?
A wa gurin sa kake nema? To ba zai yi ba.
Amma dai alfarma na nema, kaga mata ta ce ga ta can a mota ba ta da lafiya, zan kai ta asibiti, babu kuɗi a hannuna, nake so in cire yanzu in kai ta asibiti saboda larura.
To ina ruwanmu da matsalar matarka, matsalar matarka kai ta shafa. Mu ka san larurar da ta kawo mu? Ba abin da ya shafe mu ne ba, da Allah karɓi da ni da Allah. Sai an gaya masa.
Malam kaga, ni fa alfarma na nema fa, ba zuwa ne in yi rigima a nan gurin ba.
Ni ma ba rigima na zo.
Idan ba za ka iya wai ka ce ba za ka iya ba, dan me za ka riƙa hawa na da faɗa kana wani matata me?
Dan an gaya ma gaskiya? A rabu da sai na gaya masa ba.
Ba laifin ku ba ne. Ai dan ba ku san ni waye ba ko?
Ni ka san waye ni? Ba za mu ba, sai mun cira mu ma duk larura ce, duk wanda ka gani a bakin mashin ɗin nan larura ce da shi. Magana ka faɗa kuma ba za a yarda ba.
Dan na zo zan cire kuɗi a ATM ko? Ni ma tsautsayi ne ya kawo ni. Abin da zan cire ya fi ƙarfin ma ATM ɗin. Banzaye kawai. Ƙarshen ta ma 1000 ka zo cirewa.
Kai daga gani na ka san na fi ƙarfin cire 1000.
Yau ce an yi magana to na fasa cire kuɗi.
Da Allah malam ku rabu da Allah malam. Da Allah sai an faɗa da Allah. A ba da Allah. Tsoro yawo mutane yawa.
Su mutane daga sun ga ka zo ka hau layin ATM ɗin nan sai su ɗauka irin kuɗin da ke cikin account ɗinsu shine a kuɗin naka. Sun ɗauka wani 2000 ko 5000 na zo cirewa. Aikin banza ka, billahi lazi da a ce wani ya kuskure ya kai hannunsa jikina, wallahi in na ɗaura mutum, wallahi ko gora sai ya fi shi jin daɗi.
Kai Abban Khalifa, me yasa kake da saurin irin hassala haka? Irin wannan fushin naka wata rana fa kaffa.
Kin ga ba ruwanki. Ba ruwanki, idan an ɓata min rai bana buƙatan ki ce zaki taushe ni, saboda ƙara ɓata min rai ma zaki. Ki rabu da ni kawai.
Allah ya baka haƙuri.
Bana son haƙurin naki. Ki riƙe haƙurin naki.
Abban Khalifa, Gida fa na ga mun dawo.
An fasa zuwa asibitin.
Me yasa ba za mu je asibitin ba?
Na ce an fasa zuwa asibitin. Na je ciro kuɗi ATM, na kasa ciro kuɗi, ban da kuɗi. Ki sauka kawai, in na je na huce na dawo, koma menene dai ai daga baya. Sauka dan Allah. Da Allah sauka.
A wannan ma zance ne.
Kamar yaya?
To ka san kana son gani na baka da namba ta ne, me yasa baka kira ni ba?
Kuma fa haka ne wallahi. Wallahi ka gani na yanzu wannan kwamfuta ce ta saka ni a gaba. Daga na kunna seconds kawai in ta yi booting kamar za ta buɗe sai ta sake mutuwa.
Aikin ku ne ka san me zaka ce can kwala ta gyaro. Yaya family?
Family alhamdulillah wallahi.
Masha Allah.
Suna can gida. Wallahi ɗazu ma na ɗauke ta za mu tafi awo asibiti. Kawai wani wawan yaro in gaya maka ya zo ya ɓata min rai a wajen ATM. Abin ma da ya hana zuwa asibitin kenan, raina ya ɓaci kawai na maida ta gida, na ce da ta bari sai wani lokacin za ma je.
Kai. Wato Bilal dai ba za ka canja halinka ba. Ka ɗauko 'yar mutane za ka kai ta awo ta ga likita tana da juna biyu. Kawai don wani ya ɓata ma rai kuma sai ka maida ita ka aje ta a gida, wannan fa ba daidai ba ne fa.
Sadakallahu alazim. Kar ka cinye min lokaci na. Mu yi magana akan business ɗin da muke kai.
Ok, kar a gaya ma gaskiya. To shikenan. Deal ɗin nan is sealed yanzu. Sun yi approving za su ba mu 500 systems. Ga documents ɗin. Na turo ma ta email, na san ba gani ba saboda kar ma ka ƙi printing, shi sa na yi printing na kawo ma da hannuna. Kai signing zuwa dare zuwa gobe dai zan karɓa ne scanning in tura musu.
Manyan arna. Wato sai da kai wa mutanen nan shiga shiga ka bullo musu ta bayan gida.
A to sana'ar kenan. Za mu shiga mun fita ba sai a bar mu a wajen.
Kai. Congratulations. Dukan mu ma dai.
Yawwa.
Dan wannan kasan nawa za mu samu a kowane laptop guda ɗaya?
Yawwa.
Yanzu abin da za a yi, bari in ƙara su gyara wannan sai mu je mu ci abinci mu ci gaba da harka.
Daidai, daidai.
To yanzu yaushe za ka maida musu da agreement ɗin nan saboda kayan su fito da wuri?
Ana gaya ma yanzu kana signing kawai zan yi scanning email in tura musu. Kana gama kawai za a tura musu.
Ina zuwa da Allah. Daga ina kake?
Wallahi Alhaji, na je ne.
Dakata da Allah. Ina fa lura da al'amuranka. Wannan ba shine karo na farko da zan zo wajen aikin nan ban ganka ba, ko kuma bayan na zo na shiga ciki kuma ka ɗauki ƙafan kai tafiyarka. Wannan ba shine aikin da na saka ka ba. Ba zan lamunci wannan ba, ba zai taɓa yiwuwa a ce ina tare da kai, ina biyan ka hakkinka duk wata zan biya ka kuɗinka kuma ka riƙa cin amana ta ba, don wannan cin amana ne. Haramun ne a addinin musulunci. Da haka ni ba zan lamunci wannan ba.
Dan Allah Alhaji ka yi haƙuri.
Ba magana haƙuri, ba magana haƙuri.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Kawai. Ba magana haƙuri. Mutanen da suke neman aiki irin naka waɗanda ma suke zuwa su nema suna nan da yawa. Da haka ka je ka tattara duk abin da kake da shi naka, ka bar min wajen aiki na. Abba da Allah dakata. Ba magana haƙuri Abba. Sanin kanka ne mutum nawa dubu nawa ke neman aiki a ƙasar nan a kullum. Da waɗanda suke karatu da waɗanda ma ba su yi ba. Ya za a yi shi na taimake shi, ina taimaka masa, ina biyan shi yana taimakon iyalinsa, kuma ka riƙa cin amana ta. Yanzu idan aka zo aka yi min sata a gurin nan, laifin wa zan gani?
To amma ba dole ka yi haƙuri ba, shi sa na ce ma ka sa CCTV. Wani abu in ma mutum baya nan kyamara za ta yi capturing.
Daga baya kenan, yanzu dai tunda babu shine CCTV din da ya kamata ya riƙa sa ido. Bala mai gadi. A ba komai, tashi tashi. Wannan zai tafi, zai bar gurin nan yanzu. Za ka ci gaba da kula da abubuwan da yake yi kafin in na dawo zan san abin da za a yi.
Allah sarki bawan Allah. Ashe ya gaya ma.
Ya gaya min me fa?
Ɗansa aka aiko mota ta kaɗe an kai shi asibiti. Ba shi kuma da ko kwabo. Ya kuma ce zai tambaye, na ce masa ya tambaye ka, ya ce masa gaskiya baya son ya tambaye ka. Zai dai fita ya nemi rance. Shi ne abin da ya faru.
To ka gani ko? Ka gani ko? Me amfanin fushi? Me amfanin yanzu abin da ka yi? Dole in kai fushi sai ka zo ka yi nadamar abin da ka yi. Ya kamata in mutum yana bayani ka saurare shi. Kai ba wanda zai gaya ma kana faɗa faɗa faɗa.
Abba, Abba ba wanda baya kuskure, ni ma kuskure na yi. Gaskiya ne ya kamata in bincike ina yake zuwa don yanke hukunci.
Fushi.
Baba, zo da Allah. Dan Allah ka yi haƙuri. Yanzu baba mai gadi yake gaya min halin da ɗanka yake ciki, wallahi ban sani ba.
Wallahi Alhaji, mai mota ne faɗi yaro na. Na kai shi asibiti. An rubuta magunguna ma, sai zuwa ne na je na ciyo bashi na biya. Wallahi Alhaji. Ya haƙuri Alhaji. Dan Allah ka yi haƙuri Alhaji.
A'a, ba komai, ba komai.
Babu damuwa.
Ka mai da kayanka ka ci gaba da aikinka, zan san abin da za a yi.
Allah ya saka da alheri.
Allah ya bashi lafiya. Ka je ka ajiye kayan, in mun dawo kuma nawa ne ka kashe sai a baka.
To na gode.
A'a, ba damuwa, aje kayan, ka zo mota sai in baka kuɗin ko?
To Allah ya saka da alheri.
Assalamu alaikum. A'a, Khalifa. Yaya? Me kake a nan?
Wasa.
Ina mamanka?
Tana ɗaki.
Tana ɗaki? To ci gaba da wasan. Ina zuwa. Aisha. Ke dai sai ki shigo ɗaki ki ta lalace. Aisha. Sannu Aisha.
Tsaya a nan da Allah, ba a shiga.
Doctor. Doctor. Yaya, ta haihu?
Bata haihu ba. Dalilin da ya sa ma yanzu na fito kenan. Saboda mun yi iya ƙoƙarinmu mu ga Aisha ta haihu da kanta. Amma gaskiya abin ya gagara. Dole sai mun mata CS.
Operation fa kenan, doctor.
Kwarai da gaske. Yanzu ma muna buƙatar ka je lab a gwada jininka. Don muna buƙatar jini cikin gaggawa, kuma ka turo 'yan uwanka su ma a ɗebi jininsu cikin gaggawa.
Inna lillahi. Dan Allah kake bari ta mutu, doctor. Dan Allah ki taimaka min. La ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya Aisha, wannan fishin naki ya isa haka. Yanzu idan mutane suka ji wannan hayaniyar da kike za su gane cewa da ni kike fishi. Ki haƙuri, ya isa haka. Na sani cewa ina da laifi akan wannan al'amarin. Da a ce ba dan ni ba, na tabbatar da za ki haihu cikin ƙoshin lafiya kamar da kika haifi Khalifa. Da ban tsaya ina rigima a wajen ATM ɗin nan ba, da yanzu na ciro kuɗi na kai ki asibiti an duba an gano cewa akwai matsala kafin haihuwar nan ta zo. Da za ki haihu cikin sauƙi. Amma yau gashi wannan matsalar tawa ita ta jawo wannan halin da aka shiga. Gashi Allah ya karɓi kayansa. Sai ki haƙuri.
Ai dama kullum haka kake faɗi ai. Sai ka zauna ka gama min daɗin baki, amma ba za ka taɓa canza halinka ba. Wallahi na so da na ji haihuwan ma. Allah ya ɗauki raina sai in ga yadda za ka yi.
Subhanallah. Wannan wani irin magana ne? Sanin kanki na Aisha, idan ba kya duniyan nan ba zan iya rayuwa kamar yadda kowa yake yi ba. Zan samu zautuwa a cikin al'amarin na gabaki ɗaya. Ki haƙuri matata, na yi miki alƙawari insha Allah shekara mai zuwa uwar haka kin ɗauki ciki kuma kin ma haihu ma lafiya kamar yadda kika haifi Khalifa. Kai in Allah yadda ma 'yan biyu za ki haifa. Yi mana, a'a, to an ce in za ka roƙi Allah ka roƙe shi da babban masaki. Yanzu me kike so? Assalamu alaikum.
Wala ka ban tsoro.
Matsoraciya. Shigowa na yi tun daga falo nake ta sallama babu wanda ya amsa. Baki nan Halifan ma bai nan.
Baka duba agogonka yanzu ƙarfe nawa? 6 ta yi? Ai bai dawo daga Islamiyya ba, kai ma ka sani ko?
Wallahi haka ne, na manta gaba ɗaya. Wallahi kasa zaman ofis ɗin ne. Duk zafi ya dame ni kuma ina ta misin ɗinku, na ce dai bari dai in zo gidan in gan ku sai in koma.
To, da ka dawo ai sai ka haɗe mu.
To, me zan miki ne?
A'a, ni ba abin da za ka mun. Kawai ka koma falo ka jira ni. Ni ma na kusa gamawa.
Kawai ni aiki na ci kawai. Gaskiya maza ba mu yi ba.
Ko? Kai Khalifa? Ban hana ka yi min barna ba? Zo nan. Zo nan! Abinda ka min kenan, ban hana ka yi min barna ba? Ba kiranka nake yi ba? Zo nan. Zo. Ban hana ka yi min barna ba? Ban ce ka sake min barna ba?
Me haka? Wannan wani irin hauka ne?
Ya za ki ɗauki hannu ki mari ɗana a gabana?
Rashin hankali. Yaro ya min laifi sannan ka dube ni na mare shi ka ce min wai na yi rashin hankali?
To hankali ne da ke? Ke lokacin da kike kamar sa waye san abin da kika yi? Babu wani yaro da yake ƙarami da bai yi irin wannan abun ba. Amma ba haka ake treating yara ki ɗauki hannu kina ki mare shi ba. Wallahi azim kika ƙara marin shi sai na rama masa.
Wallahi tallahi sai na mare shi, sai dai duk abin da zai faru ya faru.
Ko za ki kuma marin shi ne?
Bilal. To na gaji. Wallahi ba zan iya wannan wulakantaccen auren bala'ayyan auren nan ba. Wallahi sai ka sake na gaji da zaman gidan nan a haka.
To sai me? Ke yar gwal ce da za ki buɗe baki ki gaya wannan maganar? Ke yar gwal ce, to sai me? Ki ji an sake ki.
To ai ba saki da ya kamata ka mun ba. Ai kamata ya karɓi da ni har abada sai in tabbatar da cewa baka da hankali, mahaukaci ne kai. Abin da ya kamata kenan.
Ni ne ban da hankali mahaukaci?
Eh.
Ni?
Eh.
Aisha, kina tunanin kamar idan na rabu da ke ba zan iya rayuwa ba. Ko kuma in kika bar gidan nan ba zan iya samun wata kamar ki ba. To ga su nan a gari kamar jamfa a Jos. Zan samu dubu irin ki wanda suka fi ki komai. Da haka ki je, na sake ki saki uku.
To sai me in ka sake ni?
Mu je Khalifa.
Sai me?
And take note. Duk kayan da ke cikin gidan nan nawa ne. Ki tattara abin da iyayenki suka taho da ke da shi gidan ki fita, kar ki taba min kayana.
To sai me? Sai me dan ka sake ni? Sai me? Sai me in ka sake ni saki uku? Sai me?
Aisha, ina zaki je ne?
Tafiya zan yi.
To na ga kin fito da jaka ne.
Ko kana nufin ka ce min baka san abin da ka aikata ba ne?
Na sani. Ya riga ya wuce Aisha. Haba. Ai abin da ya faru bacin rai ne. Shi yasa hakan ta faru.
Okay. Idan kai baka san hukuncin Allah ba, ni na san hukuncin Allah. Ni ba jahila ba ce. Ka sake ni saki ɗaya, sannan ka dawo kuma ka min uku gaba ɗaya. Don haka aure da ni da kai babu.
Ya haƙuri Aisha. Wallahi azim bacin rai ne yasa na aikata haka. Kuma wannan abin da ya faru fa daga ni sai ke muka san wannan zancen. Da haka mu bar shi iya tsakaninmu. Babu wanda ya sani ai. Kin san dai ina son ki ko? Dan Allah mai da jakanki ciki.
Ko? Ka matsa ka bani waje. Idan baka ban hanya na tafi ba, wallahi yanzu nan zan kira mahaifina ya zo ya tafi da ni gidanmu, saboda ni da kai ba za mu ƙara kwana a
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan wani irin shirme ne haka da zai sako min ya har saki uku?
Ka san Bilal ai. Yaro ne mai fushi. Gashi da saurin hasala. Ka gani? Ita kuma Aisha Allah ya ta mai haƙuri ce. Ba ruwanta da irin waɗannan abubuwa. To amma ba komai. Ya za a yi?
To yanzu kuma fa ki duba yaushe ta fito daga asibiti, yarinyar da aka farke cikinta aka yi mata aiki ko gama warkewa ba ta yi ba, amma ya sako ta haka?
Kai.
Amma anya baya shaye-shaye?
Ai ko ba wani shaye-shaye, tunda halinsa ne zai iya aikatawa. Amma abin da nake so dama duk wani uba da aka yi masa irin wannan wa 'yarsa dole ne ya ji ba daɗi. Amma haƙuri za mu yi, mu ci gaba da yi mata addu'a Allah ya sa haka ɗin shi ya fi mata alheri.
Amin, amin.
Addu'ar da za mu yi mata kenan. Abin da nake so kenan.
Amin, amin.
Mu ci gaba da yi mata addu'a.
Amin. Amin, amin, amin.
Yawwa.
Allah ya sa hakan shi ya fi mata alheri.
Amin.
Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Ita jarabta babu ta inda Allah baya jarabta ɗan adam. Ki yi haƙuri, za ki nasara.
Ba komai, Allah ya zaɓi abin da ya fi alheri. Tashi mu tashi.
To amin.
Ki haƙuri, tashi mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mata ta ce sirrina, ki yi haƙuri, laifin da na yi ki yafe. Mata ta sirrina, ki yi haƙuri, laifin da na yi ki yafe. Ni na yi laifin abin da na yi bai kyau ba, da na sani nake da ko ban yo ba. Sharrin zuciya ta jani ba wai ba, gidan saya mini kan rashin ki ban so ba, ba bike rayuwa ta ba ta kai ba, in za ki tuna da ke nake kwana tashi. Mata ta sirrina, laifin da na yi dan Allah ki yi haƙuri. Mata ta sirrina, ki yi haƙuri, mata ki yi haƙuri, ya mata ta sirrina, ki yi haƙuri, laifin da domin ba za na sake ba.
Assalamu alaikum baba.
Me ya kawo ka? Me ya kawo gidana? Ka wuce kawai abinka.
Barka da yamma baba.
Barka ka dai. Amma ina so in sani me ya kawo ka? Abin da yake kawo ka ya riga ya raba. To meye dalilin da zai kasance cewa kuma ka zo gidana? Don haka ka wuce abinka.
Baba dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi ni ma abin da ya faru ba da san raina ba ne. Raina ne ya ɓaci.
Haƙuri. Ai ni dama na haƙura. Ai mahaƙurci ne. Amma ina so in tabbatar maka da cewa ɓacin rai baka fara samuwa da shi ba. Baka fara saduwa da ɓacin rai ba. Tunda dai har Allah ya sa kana raye a cikin ƙasar nan. Kana raye, kana yau a doron ƙasa. To baka fara ɓacin rai ba. Waye kai? Ɗan Adam? Ɗan Adam? Ba mu husumi ba, kawai baka ce ranka ba zai ɓaci ba? Me dalilin da Allah ya sa ya ce mi haƙuri? Ba za ka iya haƙuri ba. Kuma aure na tabbatar da cewa za ka sake yin aure. To magana ɓacin rai ba ta zo ba. Don haka ni abin da nake so da kai shine kar ka sake takowa na, ka tashi kai tafiyanka.
Dama baba Khalifa ne yake ta kuka tun da ya tashi. Gashi na a cikin mota shine na ɗauko shi yanzu nan.
Kai! Ka kalle ni nan a ido, ido na car yake, na san komai. Duk wata hanyar lalacewa na santa. Ta haka kuma ka biyo? To je ta kukan sama. Ita ma tun da ka sako ta tana nan tana ta kuka yanzu. Dan haka je ka san yadda za ka yi da ɗanka malam.
Kana ɓata lokaci. Ka tashi ka tafi ka bar min gida. Ka tashi mana!
Ko ba za ka tashi ba ne?
A barka lafiya.
Kuma ina so in gaya maka.
Kar in sake ganin kafarka a nan, domin abin da ya haɗa ya raba. Kuma ina tabbatar maka da cewa ka ƙyale zumuncin da muke da shi ya ci gaba. Amma zuwan ka nan shi zai tarwatsa shi. Kuma wallahi ina gaya maka, kai ranka ya ɓaci, idan ni na ran ya ɓaci, idan ni na ran ya ɓaci, ina tabbatar maka da cewa sai na gabaki ɗaya ba kai ba, duk gidanku sai ransa ya ɓaci. Don haka wannan na farko na ƙarshe, kana tafa da kai wani simi-simi kan mutumin kirki.
Ka wuce.
Kai dalla kai wa mutane shiru ko? Zan make ka a wurin nan wallahi. Who's that?